Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da My New Science School sashen English. Ci gaban darussan My Dictionary kashi na hudu. Darussa da muke fassara muku kalaman Turanci. A yau za mu tashi ne akan chapter 2. Idan ban manta ba, a baya, ko kuma in ce jiya, mun kammala darasinmu ne akan chapter 1 lesson 3. A yau za mu yi chapter 2. Sannan abubuwan da za mu duba a yau kalamai ne, ko kuma ce kalaman da za mu duba yau kalamai ne da suke da baƙaƙe uku, ma'ana three letters word. Wannan shine darasi na farko inda za mu yi magana akan kalamai 20 a yau, ma'ana chapter yau, ma'ana three letter words, muna darasi na farko. Hakan kuma na nufin kalamai 20 na farko daga waɗannan kalamai da suke ɗaukan harufa uku, ko in ce kalaman da aka gina su da harufa uku. Har kullum idan kana buƙatan waɗannan darussa na My Dictionary, kana samun su a YouTube. Kai search My New Science School, ka je playlist mai suna My Dictionary, za ka same su daga na farko. To, za magana akan common three letter words. Idan muka ce common, ana muna nufin waɗanda ma'ana gama gari, ma'ana na yau da gobe, ma'ana three letter words, kalaman da aka gina su daga harufa uku waɗanda ake amfani da su yau da kullum. Sai dai wannan darasi, ko kuma ce waɗannan darussa na three letter word, ko kuma ce My Dictionary, a chapter nan ba za mu fara daga kalaman da aka fara sanin su, ma'ana aka saba da su ne muna haurawa ba. Za mu ba ku kalaman ne a haka kawai waɗanda suke da ce baƙaƙe uku kawai, amma ba zan fara ne daga wanda suke da wahala ko kuma wanda suke da sauƙi muna haurawa ba. Wannan za mu yi hakan a darussan da za su biyo a bayan three letter words, inda za mu kawo muku duk kalaman Turanci, amma za mu fara daga waɗanda aka fi amfani da su. Wancan kuma ba zai baya nufin three letter words ne, four ne, five ne da sauransu. Kawai za mu zaɓi kalamai waɗanda ake amfani da su yau da gobe. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Kalmar mu ta farko a yau ita ce kalmar ADD, ma'ana wacce aka gina ta daga A da double D. Wannan ana kiranta add. Abinda wannan kalma take nufi shine haɗawa. Tana da alamanta a mathematics wanda shine plus haka, ma'ana kamar in ce biyu a haɗa da huɗu zai zama shida. Wannan add shine wannan dai alaman nan. A misalinmu na farko muka ce "Please add sugar to tea", ma'ana don Allah ka riƙa sa ma'ana sukari a tea, shine shayi, ma'ana ka riƙa sa sukari a shayi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je misalinmu na gaba wanda yake cewa "I will add the numbers", zan tara nambobin, ma'ana ɗaya, uku, huɗu. Ina ce zan tara nambobin, ina nufin zan yi addition a tsakaninsu in zo in ba da amsa. Wannan shine ma'anan add. So in aka ce add, ana nufin ɗauko wani abu ka haɗa da wani abu. In ya zama na suga ne a sa a shayi, a nambobi ne a haɗa wuri ɗaya, a'a kuɗaɗe ne ka tara su wuri ɗaya, duka kana iya amfani da wannan kalma ta add. Kalmar mu ta gaba ita ce kalma da aka samu daga AGE. A Turanci ana karanta ta a age. Za ka ce age, ma'ana shekaru. To, shekaru, misalinmu na farko muka ce "What is your age?" Wai shekarunka nawa shine tambayin da ake. What is your age? Shekarunka nawa? Misali na gaba shine "He is of young age." Haba, ai mai ƙananan shekaru ne. Idan aka ce young, ana nufin yaro. So idan muka fassara ta ana muka ce, in ka je za ka fassara kai tsaye anan, bare maka ma'ana ba. Ma'ana he is, shi ɗin, of young, yaron shekaru, of young yaro, age shekaru. So wannan in ka fassara haka, ka yi fassara da ake cewa direct translation, wanda ba koyaushe ne yake zama gaskiya ba. Ma'ana in ka biya haka, ba za ka Isar da saƙon da ya dace ba. To, he is of young age, ai ƙananan shekaru ne da shi. Sai misali na gaba, misali ne da muka samu shi daga AIR, wanda ke nufin air, ko kuma da ake karanta shi a matsayin air. Idan aka ce air, ana nufin iska, iska da kake shaƙa. So idan muka ce "The air is fresh", ha mana nan kamar ka ce iska mai daɗi, kamar kana cikin ɗaki da ake zafi sai ka fito waje, za ka ce kai, kamar ka ce iskan nan da daɗi yake, ko kuma ka nuna dai alaman ka samu iska. To, fresh anan ana nufin sabo, ko kuma in ce wanda yake mai kyau. So fresh air, fresh air yana nufin sabon, ma'ana iska mai daɗi. Idan aka ce fresh water, ana nufin ruwa mai tsafta, ko kuma in ce ruwa kamar wanda bai gurɓata ba. So ba fresh water, in muka ce biology muka ce fresh water, wani abu ne daban. Duk da cewa shi ma yana nufin wanda bai gurɓata ba, amma ana nufin ruwa mara gishiri, wanda bai da ba irin ruwan teku ba. Misali na gaba shine "We need clean air." Hai, muna son iska tsaftatacce. Idan aka ce fresh air da clean air kusan abu ɗaya ne. Kawai ana nufin iskan da ba hayaƙi ciki, babu wani wari, kawai iska mai daɗi. Kamar misali ka je lambu, ko kuma ka je kawai ka fita, irin kamar ka fita shan iska. Iskan da ake nufi a nan ba gurɓatacce ba, shine fresh, ko kuma mu ce clean air. Misali na gaba, ko kuma ce kalma ta gaba, ita ce kalmar da aka yi ta da ALL, wacce take karantuwa a matsayin all. Karka ce al a nan, ka ce all, ko kuma in barka da L ɗin ma ɗaya haka za ka ce all. Idan ka ce all, ana nufin duka gaba ɗaya. All are welcome. Idan muka ce all are welcome a nan, ana nufin ana maraba da su duka. Welcome ana nufin maraba, all ana nufin duka. All are welcome. Idan muka tuna wannan kalmar tana nufin suna. So all are welcome ana nufin dukansu ana yi musu maraba. Suna iya kasancewa mutane, suna iya kasancewa wasu ababen da ba rai da su ba rai ne suke da shi ba. Sai kalma ta gaba ita ce, misali na gaba shine "I ate all the food." Ai na cinye abincin gaba ɗaya. I ate, eat shine wannan kalmar, mana eat shine ci. Idan na ce ate kuma, mana na riga na ci, kaman past tense ne, past tense ne na kalmar eat. Idan kana so ka fahimci wannan, ka je ga darussan mu na second step, mun yi bayani dalla dalla akan wannan matsala. Sai kalmar mu ta gaba, kalma ce da aka yi ta daga B A da D. A nan kalmar na kiran karantuwa kamar yadda ake karanta ta a Hausa, shine bad. Ma'ana fassara yana nufin ba kyau, mara kyau. Sai da muka ce "This food is bad", wannan abincin ya lalace, ko kuma wannan abincin ba shi da kyau. Misali na gaba shine "It is a bad idea." Idea ana nufin shawara, tunani, ko kuma wani abun da ko lissafi haka na kwakwalwa. Sai da muka ce "This is bad idea", wannan fa mummunan shawara ce, ko kuma mummunan lissafi ce. Kamar mutum zai ce zai yi wasa da wuka, zai wasa da wuta misali, zaka ce kai, wannan shawarar kar nan ba mai kyau bace. To, zaka ce shi "This is a bad idea." Misali na gaba, kalma ce da aka samu ta daga BAR. A Turanci za mu kira ta da bar. Kada ka ambaci wannan R ɗin nan, ba za ka ce bar ba, sai dai ka ce bar. Fassaranta a Hausa yana nufin abu kusan biyu. Na farko na nufin mashaya na giya ne, ko wani abun daban, ko kuma wanda za ka je ka sai abinci da wasu abun sha. So amma yawancin aiki da shi kawai ana nufin mashaya na giya ma musamman. So bar yana nufin abu da yawa. Wani lokaci ana nufin kawai kamar misali Wuri mai kanta wanda mutane suna zaune a bayan shi. Nan kuma wurin da mutane, misali nan kanta ne, can mutane gefen can, mutane masu kula da wurin, nan kuma mutane wanda suka kasance customer ko mutane haka gama gari. So yana iya ɗaukan kamar a cikin misali a kotu, ko in ce yes, cikin kotu nan a ce ga wuri inda lauyoyi suke zaune da alƙalai. To wancan wurin ana gaya mishi bar. Nan kuma mutane ke ma'ana nan kuma inda mutane ke taruwa. To inda nan lauyoyi suke zaune ana gaya mishi bar. Ma'anan shi da yawa. Ma'anan shi na gaba shine kamar abun da ya kare ko kuma ya raba wasu wani wuri, ko kuma ya raba wasu mutane da wasu mutane, ko wani sashin da wani sashin. Kamar misali in ce katanga haka, ko wani ƙarfe da ya raba mutanen gefen can da gefen nan. So a misalin mu na farko a nan aka ce "They went to a bar", ma'ana sun je mashaya. Wannan fassarar mashaya kenan. They went to, ma'ana sun je. To ka san ana ƙoƙarin maka bayanin wani wuri suka je. So nan yana ɗaukar ma'anar mashaya. Idan aka ce "Metal bar is strong", ma'ana ƙarfen nan da, misali ƙarfen nan da ya raba, misali ya raba mutane, ya raba gefen nan daga gefen nan, ma'ana ƙarfen na da ƙarfi. Shine da ake ƙoƙarin cewa a nan. So ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je kan misali na gaba. Misali na gaba kalma ce da aka samu ta daga baƙin a baƙin ba da a da ga, ma'ana bag a Hausa. Duk lokacin da kaga kalma wacce ta an fara ta ne ko kuma an rubuta ta da baƙi wasali sai baƙi, karanta ta a cikin Turanci kawai kamar karatun Hausa ne, babu wani bambanci. So kalaman da ba ka musu haka ba suna irin wannan kalma ta bar. Dalilin R, ba a yi wa R wannan tsari, amma in dai ka samu baƙi wasali baƙi, kawai ka karanta shi kamar karatun Hausa. So idan aka ce bag anan, ana nufin jaka. Jaka shine bag. Wani lokaci kuma ana nufin a buhu, mana abu da za ka sa wani abu a ciki. So bag ana nufin jaka. I lost my bag, ma'ana ai jakata ta ɓace, musamman ma irin na mata. Shi yasa zaka ji suna cewa handbag, ma'ana ai jakar hannu, jakar riƙewa a hannu. So the bag is heavy, misali na gaba kenan, ma'ana jakar da nauyi. To amma a nan an fi ɗaukan ma'anan buhu, ma'ana buhun da nauyi. So in ka fahimci haka, sai in ce maka to ka yi nasara. Kalma ta gaba ita ce kalma da aka samu ta daga bet, wacce za ta karantu a Hausan dai kamar da na mana bayanin nan. Za ka ce bet. Idan aka ce bet, shi mana da ma'anoni da yawa, sai dai ma'anan da tafi sauƙi kusa shine kamar caca, ma'ana ka sa wani abu a ka ɗauki kasada, kamar ka yi kasada, ka ɗauki kasada ko ka yi kasada ne, ka yi kasada na wani abu. Kamar misali ka ɗauki wani abun ka ce ka bada wayar ka ce in dai har ka iya taɓa wancan abun, na baka wayana. To ka yi betting wayarka yanzu a cikin wannan lamari. So da aka ce bet, ana nufin ka yi kasada ko kuma ka sa wani abu cikin yanayin a samun shi ko rasa shi. Ma'ana ka ɗauki dai abun da in baka sa shi ba ba matsala, amma sai kai ka da kanka ka ɗauko shi ka sa shi cikin wani yanayin da kana iya rasa shi ko kuma ka samu riba. A taƙaice kawai shine caca. So I will not bet him. A nan fassarar na nufin, okay, I will bet on him. Fassarar shine zan iya, ma'ana na yadda da shi sosai, ma'ana shi wannan mutumin zan iya ma, kamar in ce tsaban yadda da shi, zan iya cewa kai in dai har misali ana tsere ne, sai in ce sai ni na yadda da wannan, in ce to in har ka wuce wannan mutumin, ni na baka komi da komi nawa. Kaga na yadda da mutumin ne sosai. So idan mutum ya ce maka "I will bet on him", yana nufin ya yadda da mutumin ne sosai. Shi yasa Har zai iya, ma'ana zai iya sa komai. Shine "I will bet on him." A nan yana ɗaukan yadda kake jin ƙwarin gwiwa akan mutum. Sai kalma ta misali na gaba shine "Don't bet money", ma'ana kada ka sa kuɗi a caca, shine dai fassarar nan. Kalma ta gaba kalma ce da aka samu mata daga box, na nufin ko kuma na karantuwa a matsayin box. Box kamar a Hausa, duk da cewa mu bamu da wannan X a Hausa, ana nufin kwali, kwali dai da ka sani, kwalin sabulu, amma dai ya fi ɗaukan akwati. Shi kwali ana ce masa carton, amma ya ka ce box kamar akwati, akwati mai kamar na ƙarfe, a'a, na katako, duka dai ana ce musu box. So open the box, buɗe akwatin. The box is empty, akwatin nan fa ba komai ciki. Empty na nufin ba komai, kamar da dai muka santa a Hausa. So kalma ta gaba ita ce kalmar da aka samu ta daga buy. Fassarar nan shine buy. So wannan ya zo da ɗan matsala kaɗan akan ka'idan da muka yi bayani a baya. Matsalan Turanci, kamar yadda kullum nake faɗa, sai ka shirya wani ka'ida sai ka zo ka ga ai wannan haka duk abin ba haka yake ba, ba sa da ma'ana hanya miƙaƙƙiya. So wannan za ka ce buy, ba za ka ce buy ba idan da ka yi amfani da ka'idan da na faɗa a bayan nan. Sai dai waɗannan kalamai ba su da yawa waɗanda ba sa bin irin wancan tsari, shi yasa muke cewa kawai gaba ɗayansu haka suke. So buy na nufin saya. I will buy food, zan saya abinci. I will, will na nufin zan. So I will buy food, zan saya abinci. She want to buy shoes, tana so ta sayi a shoes, na nufin takalma. So idan muka ce buy na nufin saya, kalmar mu ta gaba kalma ce da aka samu ta daga can. Fassara a nan ma'ana iyawa. Yadda za karanta da shi ne can, ma'ana can na nufin iyawa. Idan na ce I, kamar da muka faɗa a darasinmu na farko, muka ce ni. Idan na ce I can, ina nufin ni zan iya. Swim na nufin iyo. So ni zan iya iyo, zan iya iyo kamar a ruwa kenan. Misali na gaba shine "Can you help me?" Shin kana iya taimako na? Shine wannan. Help na nufin taimako, me na nufin ni kamar da na yi bayani a baya, you din kuma na nufin kai. Sai muka haɗa duka, "Can you help me?" Shin kana iya taimako na? Kalmar mu ta gaba kalma ce da ta zo daga cap. Wannan za ta bi tsarin da muka faɗa a bayan nan. Za ka ce cap, duk da cewa bamu da wannan baƙin a cikin Turanci. Wani ba zai iya cewa cap ba, sai dai ce kaf. Cap, sai dai ce kaf. Wani kuma inda aka zo ana so a ce fa ɗin, ba zai iya ba, sai dai ce pa. Misali nan, misali na ka ce maka fan, ana nufin fanka. So bari ya cewa fan bai dai ce pan, pan. Wannan ana samun haka daga cikin mu Hausawa. Za ka ga kusan mutane da yawa ba sa iya faɗin haka, sai wanda suka lura da abun suka gyara. Idan kana so ka yi magana yadda kowa yake yi, musamman a Najeriya, ba wai ina ma magana ma yare ko kuma in ce harshen Turawa ba, kai ƙoƙari ka koya wa kanka kiran fa a maimakon fa. Wannan shine hanya ta farko da za ka iya gane wannan mutum a Bahaushe ne koko. So wannan cap na nufin hula, hula da ka sani, hula na kayi yana iya zuwa kala-kala. So ya ka ce cap na nufin hula, ko irin hulanmu na Hausawa cap ake gaya masa. Sai muka ce "He wore a cap", ma'ana ya sanya hula, shine he wore a cap, ya sanya hula. Wannan kalmar wore kalma ce da take nufin sawa, amma nan an riga an sa, ma'ana ya riga ya sa hulan.
Idan muka ce zai sa hula, ko muna so mu ce zai sa hula ko zai iya sa hula, ba za mu yi amfani da wannan kalmar ba, don tana nufin an riga an aikata abun a baya. So za mu yi aiki da asalin kalmar, ita ce wear. He wear. Wear yana nufin, misali, I wear a cap, ma'ana ni ina sa hula kullum. So kalma ta gaba, misali na gaba shine the cap is blue, ma'ana hulan fa shuɗiya ce, blue shuɗi. Kalmar mu ta gaba kalma ce da take nufin, kalma da aka samu ta daga dig. Wannan ma dai kiran Hausa za mu ce kawai dig, ma'ana tona ko kuma tono. So they dig the ground, sun tona ƙasa, ma'ana sun tona, sun yi tono a ƙasa, shine they dig the ground, sun tona. Kalma ta gaba ita, misali na gaba shine I will dig a hole, zan tona rami, shine I will dig a hole. Hole na nufin rami. Kalmar mu ta gaba ita ce kalma da aka samu daga dog. Wannan na nufin ira shine dog, fassara kuma kare, kare da ka sani mai haushi. So the dog is barking, karen yana haushi. Barking a cikin Turanci, a Hausa shine haushi. Asalin kalmar bark na nufin haushi, duk da cewa bark har yanzu yana nufin ɓawon itace. Misali, ɓawon itace na nufin bark. To amma idan kaga an haɗa da kare, ana nufin haushi. I saw a dog, misalin mu na gaba kenan, wanda hakan na nufin na ga kare, ma'ana na ga wani kare. A da muka sa anan ne ce yake nufin na ga wani kare. Da na ce I saw the dog, yana nufin na ga karen. So amma I saw a dog, na ga wani kare, kaman ba a san da maganan karen ba. Amma ina ce the dog, karen, ma'ana kaman ka san wani abu akan karen, ko kuma ni da nake gaya maka na taɓa gaya maka wani abu akan wannan kare, shi yasa ba na buƙatar in ce maka wani kare, kaman karen da muka taɓa magana a kai ne. Don haka zan ce maka ai na ga karen, maimakon in ce maka na ga wani kare. Wani kare yana nufin karen da kai baka san da shi ba. Shi ne bambancin the da a, kamar yadda muka koyar a wani darasi na musamman a kansu. Kalmar mu ta gaba kalma ce da aka samu ta daga EAT. A baya cikin bayani a wannan darasi na yi bayani akan cewa a ate kalma ce, amma asalin shine eat. Yau dai ga eat ɗin ta zo nan. So eat ana nufin ci ko kuma ci. Ina ce I eat rice daily, ai ina cin shinkafa kullum, ma'ana shinkafa ni abinci na ne. Daily na nufin kullum. So I eat rice daily, ina ci shinkafa kullum. We eat together, tare muke cin abinci. Kalma ta gaba ita ce kalma da aka yi ta daga END, ma'ana end. End ana nufin ƙarshe, kawo ƙarshen, duka ma'anan end kenan. So misali na farko shine the end is near, ma'ana ai ƙarshen kusa yake, ƙarshen na nan kusa. Near na nufin kusa. So kalma ta gaba ita ce sorry, misali na gaba shine this is the end, ai wannan shine ƙarshen. So end na nufin ƙarshe. Kalmar mu ta gaba ita ce kalma da aka yi ta daga fix, wanda na nufin gyara. In na ce I will fix the chair, zan gyara wannan a kujerar. Kujerar na nufin chair. Me ake nufi a nan shine fix, ma'ana ka gyara abun da ya ɓaci. So I will fix the chair, zan gyara kujerar. Ba wai ƙirƙiran, ba wai yin sabon kujera ba. A kujerar misali ta karye ne, a wani wuri ne ke son gyara. To in kana so ka gyara, za ka yi aiki ne da fix. Misali na gaba anan shine he can fix the phone, zai iya gyara wayar. Gyarawa na abun da ya ɓaci muna ce masa, ko kuma Turanci ana ce masa fix. Ɗayan kalmar zai zo daidai da fix shine repair. Idan aka ce repair, Ana nufin gyara. So in ka yi amfani da wannan kalamai, za ka faɗi duk abin da kake so, in dai har kana so ka nuna gyaran abun da ya ɓaci ne. Ba fa gyara abun da babu shi kwata-kwata ba, ma ƙirƙira ba. Ƙirƙira shine create ko kuma make, sorry, create ko make. So mu dai tsaya nan, wa'innan su ne gyara abu, yin abun da babu shi. Repair da fix a nan su kuma suna aiki ne akan gyara abun da ya ɓaci. Fata mun gane. Kalmar mu ta ƙarshe, ko kuma in ce kalmar mu a ta 20 a nan, ita ce kalmar da ake da daga GET, karatu, ko kuma ce karanta ta da Hausa kawai ka ce get. Idan aka ce get, ana nufin samo. I will get water, ma'ana zan samo ruwan. I will get water, zan samo ruwa kawai. Da na ce the water shine ruwan. So amma na ce I will get the water, ma'ana zan samu ruwa. Get ready, shirya. So get ba wai na nufin samo kaɗai ba ne, zai iya nufin ka kasance. Ma'ana get ready, kasance a shirye. Ready na nufin a shirye. So zan iya ce maka get ready, ma'ana shirya. Get the money, samo kuɗin. In na ce get the money, samo kuɗin, get ana yana nufin samo kenan a wannan fasali. Amma get ready ina nufin shirya. Zan iya cewa he gets angry easily, yana cikin sauƙi yana ran shi na ɓaci. So waɗannan su ne kalamai 20 da muka kawo muku a yau, kowanne kuma da misalinsu. Zuwa yanzu, in har kana bibiyan mu daga farko, aƙalla za ka ga ka samu kalamai waɗanda sun kai 60. Hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne a gina kalaman Turancin wanda za ka zo ka yi amfani da su. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun wasu darussa masu zuwa. Waɗannan darussa ne da muke yin su a kullum, sai dai in wata matsalar aka samu. So don haka in kana bibiye da mu kullum dai za ka riƙa ƙaruwa, za ka riƙa samu wasu sabbin kalamai za ka tattauna da su. Idan kana son darussan mu daga farko, kamar yadda muka faɗa a farkon wannan darasi, za ka iya samun su a YouTube a My New Science School, ko kuma in ce in kai searching My New Science School za ka samu playlist mai suna, ko kuma in ka je sashen playlist za ka samu My Dictionary. Daga nan za ka ga darussan nan daga na farko. In har kuna jin daɗin darussan da muke yi muku, a hanya wacce tafi sauƙi da za ku iya nuna mana goyon bayan ku ita ce ku yi mana like, ku yi comment, ku yi subscribing, ku buɗe notification, sannan kuma ku yi sharing darussanmu ga wasu masu amfana. Hakan zai taimaka wurin bunƙasa wannan channel namu a YouTube. Mun gode sosai My New Science School. Sai mun haɗu gobe inda za mu ci gaba daga darussan nan na three letter word. Idan muka lura za mu ga darussan sun fara yin ma'ana, ko kuma in ce an fara kawo kalamai masu ma'ana. Mun gode, sai mun gan ku gobe.